Yauwa jama'a, yau kuma ku zo muyi magana akan yin abin da ya shafi shipping companies. So amma ban sani ba, shipping companies za mu yi magana akan kawo nemo shipping company ne ko kuma register shipping company. Ko wanne ma dai mu je zuwa. So misali in muka zo muka buɗe browser mu, za mu zo mu ce misali, let's say misali shipping companies ko kawai kai searching na haka from China to Nigeria. Misali in Nigeria kenan, in kuma ba Nigeria ba, wata ƙasan da kake amfani da shi, from misali to Niger. So yanzu za mu zo mu fara duba view ɗinsu muna gani. Sai dai wayannan yawanci wayannan shipping companies da suke kawo mana, akwai shipping companies amma kuma kamar Max nan, wannan babban shipping company ne, sun fi ɗaukan kaya container full. So it will be somehow if ka gane za ka yi amfani da su. Sai mu sauko ƙasa muna duba ɗaya bayan ɗaya. Akwai ga nan, shipping cost whatever, ga Geek Logistics, ga sunan dai za mu fara kallo ta ƙasa. Misali sai mu ɗauki ɗaya. Sannan kuma kar ku manta za ka iya zuwa YouTube ko kuma ka yi searching kawai shipping companies in Nigeria, China to Nigeria, za ka kalle su da yawa. So sai ka zo ka bi one by one, ka bi ka fara bincike. In ka ɗauki guda ɗaya to ka yi dogon bincike a kan shi. So bari mu ɗauki Geek ɗin nan, ina yake? Geek Logistic. Geek Logistic. So gashi nan yana buɗewa. So bari mu fara kallon ma tukunna what are they doing and things like that. Suka ce shop make wa payment with naira, bayanai dai gashi nan. So make verify payment, maganganu dai, ga contact point ɗinsu nan, number wayan su. In kana so ka yi amfani da su za ka ɗauki number wayan su sai ka musu chatting. Amma kar ku manta ga inda aka ce sign in slash sign off. Za ka yi register da su kenan. So muna kallo ga price ɗin wannan ɗinsu, CBM ɗinsu. So gashi nan CBM ɗinsu dai gashi nan, 400 and something dollar. Ga kun ga bayanai dai, kayan ka zai kai kwanaki nawa, 45 to 50 days in da kana shipping by sea. Ga dai bayanan dai, duk wannan abun dama kana buƙatan karanta. Ga contact numbers su nawa kun gani, +234. So sai ka zo ka duba bayanai service portfolio, ka shiga kan service portfolio ka duba what are the key services da suke: domestic logistic, global shipping, corporate logistic, e-commerce logistic, wallet added services, blah blah blah. Sai ka shiga kai, ka shiga da shiga domestic kuga. What are the domestic da suke reliable, affordable, kaza kaza kaza. So sai suka ce we are offering multiple delivery options at the best rates YY. Ga bayanai dai kamar yadda kuke kallo. Amma abu ɗaya da za ka lura shine ka tabbatar ka lura da cewa tukunna ma ina warehouse ɗinsu yake, wanda yake da mahimmanci, saboda magana ta gaskiya in ka je ka ɗauko shipping company da warehouse ɗinsu yake nisa da garinku, to ka ƙara ma kanka additional kashe kuɗi ne. So saboda haka you have to make sure that wannan shipping company nan warehouse ɗin da suke da shi suna da warehouse a kusa da garinku, so that in kayan ka ya iso za ka je karɓa a wajen da sauƙi, ace kuɗin da za ka kashe kaɗan ne. In kuma a garinku ne ka ga kuɗin mashin kawai za ka yi. Amma idan ya zama na ka je ka misali shipping company warehouse ɗinsu yana Lagos, kai kuma warehouse ɗinku yana garinku yana wani Maiduguri. Kaga in aka saka maka kaya aka yi waybill, ita kaɗai wannan waybill ɗin sai ta kusan cire maka shipping fara importation ko wani abu ma daga ranka. So you have to be very very careful. So dole ka zo ka duba bayanan nan nasu duka. Ka zo ka duba about us. Ka gani who are we? Indigenous logistic powered by YY and for its e-commerce and social commerce. Founded in 2012 with the commission. A kalan bayanan nan nasu za ka samu inda suke da warehouse, expertise in. Za ka dudduba dai ka karanta shi ɗaya bayan ɗaya. I don't have time to go through everything and read everything here. So kaga suna shipping Nigeria and Ghana. So amma ni ina so in kalla wannan ɗinsu, ga vision ɗinsu nan, leading e-commerce logistic platform. Ga mission ɗinsu, committed why, ga innovative, ga quality, ga people ɗinsu why. Bayanai dai gashi nan dai. So ina so na ga ina wannan ɗinsu yake, warehouse ɗinsu. Ba har yanzu dai ban ga wani bayanan da nake so ba. Sannan still za ka iya bin social media handles ɗinsu.
Ta ƙasa can. So misali za ka yi register a nan, gashi nan. In ka zo ka yi register, let's say misali za ka yi register da su. So za ka yi register da individual ko e-commerce ko SMEDAN business kenan. So za ka ɗauki ɗaya dai ko wanne ma. Misali ni bari na yi amfani, let's say na yi amfani da data misali. Misali na yi haka, sai na saka limited@gmail ko ki gana at na @gmail.com. So misali number waya na sa business number na. Misali na saita password. Password can be anything, bling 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 wanda ka saita. A nan wajen ka zo ka yi duplicating ɗin shi, sai ka sa sign up. Shikenan, maybe su tura maka OTP na activation and so forth. So daga nan ka riga da ka yi wannan ɗin, babu ka yi register da su. So amma abin da nake so ku duba shine in ka zo kar ka manta, wani lokaci ka bi handles ɗinsu nan ka ga me suke yi. Are they active? Za ka iya kuma zuwa ka yi dogon bincike a kai. Ah, they are active. Kun ga page su is verified, sannan gashi nan ma over 348K. Kaga definitely that means ga operation hours ɗinsu. So last post ɗinsu 23 hours ago, jiya kenan. So kun gani 2 days ago they are active on social media. So that means they are active. So ga bayanan su dai kun gani abubuwa da yawa so a kansu. So ba laifi, handles ɗinsu na Facebook is active, na Meta. So za ka sake komawa wannan can, let's say ka je ka duba kuma page su na su sauran dai social media handles. Mene ma wayan nawa ya ƙi komawa baya. To whatever dai. So in ka koma social media handles ɗinsu sauran daga nan still ka dudduba, za ka iya zuwa ma ka ƙara yin bincike a kansu. Misali ka zo ka ce Geek Logistics, Geek Logistics ina yake? Ko sai ka sa warehouse. So bari mu gani. So suna da, kaga kun ga suna da warehouse a Kano. Kun gani? Tun da dama a Kano nake, hakan ya saka ina searching ɗinsu suka fara kawo mun. Kun gani? Suna da Geek Logistics, suna da warehouse ɗinsu a Kano har ma sun ma yi ƙoƙari a Kano ma suna da warehouse da yawa. So kun ga kusan guda nawa, guda huɗu a nan. That is very good actually. So they are one of the shipping company that I will recommend you ka yi amfani da su. Tunda kun ga a Kano suna da warehouse. So talk less of za ka iya samun wasu other states na Arewa. So which is very good, bare kuma na kudu kam dama ba a magana. Kaga kenan za ka iya zuwa sai ka yi register da su, sai ka ɗauki shipping address ɗinsu sai ka yi amfani da shi. So wannan dai bidiyon ina ga should be now number one for the shipping companies. So za mu ɗauko kuma ta yaya za ka yi register haka ko for Chinese address ɗinsu da sauransu ka zo ka yi amfani da shi. Shi ma za mu zo za mu yi magana a kai in Allah ya yarda. So mu haɗe a bidiyo na gaba. Kadin X naku ne.